Wannan tawaga ce ta musamman na abokan aikin Alhaji Aminu Muhammad AZ, wato Alhaji Mala, a cikin shirin Daɗin Kowa daga tashar Arewa 24 da suka ziyarci gidan marigayin don gaisuwa ga iyalansa kan wannan gagarumin rashi. Daga cikin nasu kuma akwai daraktan shirin na Daɗin Kowa, wato Mujahid Adamu Bello, da biyu daga cikin marubutan shirin na Daɗin Kowa, wato Nasir Umar Net da kuma Bashir Ɗanrimi, da jarumi Ɗan Bayero, da kuma darakta Kamilu Ibrahim Ɗan Hausa, da Sara Aloysius, wato Stephanie a cikin shirin na Daɗin Kowa, da kuma mai ɗaukar hoto Muhsin ‘'Yan Bako da dai sauransu. To bayan kammala gaisuwa ga iyalan marigayin ne muka zanta da wasu daga cikin 'yan tawagar game da yadda suka ji kan wannan rashi, ga kuma abin da suka bayyana mana. To kamar yadda kuke gani, muna tare da ɗaya daga cikin abokiyar aikinsa kenan a cikin shirin Daɗin Kowa, wato Stephanie, ko kuma mu ce Sara. Sara, me za ki bayyana dangane da wannan rashi da aka yi?
Babu daɗi dai, mutum da mun daɗe wajen shekara da shekaru muna aiki da shi, kawai kwatsam aka kira mu aka ce gashi dai abin da ya faru. Duk dai ba mu ji daɗi ba, sa kaga muka ɗunguma gaba ɗayan mu muka zo mu ta'aziyya.
To me za ki bayyana dangane da halaye ko ɗabi'unsa iya zaman da kika yi da shi a aikin da kuka yi?
Baba dai mutumin kirki ne, mutum ne da yake son kowa, kuma kowa ya jawo kowa a jiki, ko wajen aiki yadda muke mu'amala da shi. Abu dai da gaba ɗayan mu sa ka ji gaba ɗayan mu ba mu ji daɗi ba. Mutum ne da yake da kirki kuma yana da son mutane.
To Allah ya ji kansa rahama. Allah ya gafarta masa. To muna tare da Nasir Net, wanda shine ɗaya daga cikin marubutan shirin Daɗin Kowa, wanda shi marigayi Aminu Muhammad Eze da yake taka rawa a cikinsa. Malam Nasir, me zaka bayyana dangane da wannan rashi?
Wato rashi ne da ya zo min a bazata. Dalili ko shi ne shekaran jiya akwai 'yata tana da ɗan matsala, tana idan tana ƙaiƙayi. Sai na je kemis ɗinsa, ya gani ya ce min, "Organic lafiya?" Na ce a 'yata ce ba ta da take ɗan ƙaiƙayin ido. To ya sai na ga mutane sun masa yawa kuma ana masa fifita. Nake cewa, "To zafi kake ji haka ne?" Ce wallahi zafi yake. To sai na ce, to tunda na ga mutane da yawa a wajen, bari na ƙarasa wani kemis daban. To na je wani kemis daban aka bata magani, na koma gida. To yau da safe kawai sai na ga an yi posting cewa Malam Aminu, wato Kawu Mala, ya rasu. To wannan abin ya kaɗa ni gaskiya, na kuma shiga damuwa sosai, domin Malam Aminu mutumi na ne, kusan shekara 25 muna harkar drama, kusan ma zan iya cewa ni na kawo shi Arewa 24, aka sashi a cikin shirin Daɗin Kowa. Zaka dole wannan abu ya dame ni, kuma na kaɗu sosai gaskiya da batun rasuwar nan tasa. Mutumin kirki ne wanda jama'a suka saba da shi, kuma yana zama lafiya da kowa da kowa a inda yake zaune. Gaskiya mun kaɗu, musamman ma'aikatan mu arewa da kuma abokan arziki na unguwa, kowa ya kaɗu da rasuwarsa wallahi ƙwarai.
To kamar bisa ga yanayin rubutun da kuke na shirin Daɗin Kowa, akwai yiwuwar wala Allah zai kamar role ɗinsa zai iya fitowa a gaba. Yanzu da Allah ya masa rasuwa, ya kuke tunanin wannan gurbi na shi zai kasance?
To da yake ta Allah ta kasance a kansa, shi rubutu in an yi rubutu akan mutum, ana iya sauya character ɗin ya koma an sake auditioning, an musanya da wani. Ko kuma a marubutan sun kalla cewa ya rasu, muna iya jingine character ɗin domin mu girmama shi cewa character ita ma ta mutu.
Ita ma jaruma Fatima Said Abdullahi, wadda ke fitowa a matsayin 'yar Alhaji Mala ɗin, wato Bintu a cikin shirin na Daɗin Kowan, Mun tuntuɓe ta don jin yadda ta ji game da wannan rashi na mahaifin nata, amma a shirin Daɗin Kowan. Ga kuma abin da take cewa.
To, ni dai sunana Fatima Sa'id Abdullahi, wacce aka fi sani da Bintu a cikin shirin Daɗin Kowa.
To, Malama Fatima, ga nan wato kamar abokin aiki naki za a ce Malam Aminu Muhammad AZ, Allah ya masa rasuwa. Me za ki bayyana dangane da yadda kika ji labarin rasuwar tasa?
Ai yadda na ji ba zai misaltu ba, na girgiza, na ji ba daɗi ƙwarai da gaske. Saboda shi ba abokin aiki ba ne, uba ne zan ce. Yawwa.
To, kamar tsawon wani lokaci kika shafe da sanin shi marigayi Malam Aminu?
Na san Daddy, ban dai san shi da a Kannywood ba, so Daɗin Kowa da aka haɗa mu da shi a nan na fara sanin shi. Kaka yanzu aƙalla kenan za a iya kaiwa shekara kaman 4 haka zuwa 5.
To, dama can kun taɓa taka rawa da shi a cikin wasu fina-finai ne bayan Daɗin Kowa, ko kuma bayan Daɗin Kowa da kika san shi a Daɗin Kowa kun taɓa yin wani mu'amala ko kun fito a cikin wani shiri ne daban da Daɗin Kowa?
A'a, ba mu taɓa aiki da shi ba a wani fim ko wani abu sai dai a Daɗin Kowa gaskiya. A Daɗin Kowa kaɗai muke aiki da shi.
To, ya za ki bayyana yanayin yanda kuke fito a cikin shirin Daɗin Kowa tare, yanzu kuma kwatsam sai kika ji labarin rasuwarsa, ya kika ji?
Ai na gaya maka yanda na ji ba zai misaltu ba. Na ji ba daɗi, na girgiza sosai da jin rasuwan shi. Kuma ina gaya maka shi ba wai abokin aiki na ba ne, shi kamar uba ne a gurina, saboda ko aiki muke yi da shi idan yana mun faɗa ko na yi abu ba daidai ba, ina ɗauka irin da gaske na yi laifi ne a gida mahaifina yana mun faɗa. So ba shi abokin aiki, a kamar mahaifina nake ɗaukan shi saboda ɗabi'un shi, yanda muke mu'amala da shi kamar na ɗa ne da kuma uba.
To, yanzu gashi Allah ya yi masa rasuwa, ganin cewar kuna fitowa a cikin shirin Daɗin Kowa tare, kamar ya kike tunanin shirin zai ci gaba da kasance miki ko da in labarin gidanku ya ci gaba da tafiya a cikin shirin aka sauya miki wata fuska a matsayin mahaifi da ba shi ɗin ba?
Babu daɗi. Babu daɗi ƙwarai da gaske. To amma ya za a yi, kowa na haka ne. Kowa jiran shi yake, lokacin shi ne yayi. Kowa time ɗin shi zai tafi. Ba mutuwa ake yi kuka ba, sabo ake yi kuka, an riga an saba. Tunda mutuwa ta zama dole, kowa zaman jiran ta yake yi. Amma ƙwarai da gaske mun yi rashin Daddy. Mun yi rashi sosai ƙwarai da gaske. Mun rasa gurbin da za mu daɗe ba a maida gurbin shi ba gaskiya, saboda mutumin kirki ne. Yana da kirki, yana da mu'amala da mutane sosai. Mu'amala ta da shi, ina gaya maka Daddy mutumin kirki ne ƙwarai da gaske, saboda kowa yana faɗa. Mutumin kirki ne Daddy, yana da mu'amala da mutane. Ba za ka ji an ce Daddy ya yi kaza bari a'a ya yi kaza, wane ya mun kaza, ya mun kaza. Wallahi duk ba a wannan hayaniyan da Daddy. Baya yi. Baya yi. In ka gan shi da mutum to mutunci ne ya haɗa su. Mutunci ne ya haɗa Daddy, ya haɗa su da Daddy. Halayya mai kyau, yana da ɗabi'u mai kyau. So ni shaidar da zan masa kenan, sai dai fatan kuma dacewa. Ubangiji Allah ya sada shi da annabin rahama. Halinsa kuma nagari Ubangiji ya bi shi.
Hakanan shi ma Ibrahim Hashim Yarima, wadda ke taka rawa a matsayin IB a cikin shirin na Daɗin Kowa ɗin dai, wadda Alhaji Mala ɗin yake a matsayin kawunsa a cikin shirin, ya bayyana yadda ya ji yayin da muka tuntuɓe shi game da wannan gagarumin rashi.
Assalamu alaikum, sunana Hashim Yarima, kuma ni ɗa ne a wajen Kawu Mala, wato marigayi wanda Allah ya masa rasuwa yanzu.
To Ibrahim da kake amsa sunan IB a cikin shirin Daɗin Kowa, ya za ka bayyana dangane da yadda ka ji labarin rasuwar shi wannan kawu naka a cikin shirin?
Gaskiya zan iya cewa mun shiga cikin tashin hankali sosai, sakamakon ni bana ma, ina ma wajen training ne aka kira ni kawai aka haɗa ni da wasu kamar masoya haka za mu gaisa da su, kawai sai suke min ta'aziyya. Sai na ce na me? Sai suka ce min ai kawunka ne ya rasu. Sai na ce a'a, kawuna kuma wanne a ciki? Kawu Mala. Sai na ce a'a a'a, to ai ni ku kuka fara faɗa min. Sai suka fara kuma tunani, subhanallahi, da Allah na yi haƙuri, ba su a ji a bakin su wani sun kira ni ne mu gaisa kaza su mun ta'aziyya. Sai na ce ba matsala, bari zan yi bincike. So bayan na bincike na tabbatar kuma na tsinci kaina a cikin wani hali gaskiya sosai, sakamakon ganin yadda muke da shi mutumin kirki ne kuma mutum ne mai sabo da jama'a.
Gaskiya so mun yi rashi gagarumi gaskiya.
To kamar tsawon wani lokaci ka shafe da sanin shi kawunka ɗin nan Mala, misali a zahirin rayuwa ba a cikin shirin Daɗin Kowa ba?
Eh, gaskiya ban san shi ba kafin shirin Daɗin Kowa, har ga Allah. Ban san shi ba, a cikin shirin dai na fara ganin shi, kuma sai muka saba har muka kawo wannan matsayi.
To ya kake ɗaukan shi bayan haɗuwar ku a cikin shirin Daɗin Kowa a zahiri idan kun haɗu da shi?
Eh, ai da ke shi mutum ne na mutane, zan iya cewa a bayan fili a ko a bayan fage ma gaskiya zan iya cewa ya fi, saboda can yana bin wani umarni, nan kuma a bayan fage rayuwarsa ce. To don haka yana rayuwa da mutane kamar yadda ya dace, kuma yana son jama'a har ga Allah.
To misali kai kamar ya alaƙar ka take da shi in ba cikin shirin Daɗin Kowa ba ne?
Eh, ni alaƙa ta da shi zan iya cewa ni ma ba mu haɗuwa da shi gaskiya a wani waje ma in ba a location ɗin ba, saboda ina yin wani abu daban, kuma shi kaga yana da shago kuma yana aiki, so shi ma yana nasa ɓangaren. To kaga haɗuwar mu gaskiya in dai ba a location ba zan ce muna haɗuwa da shi a wani waje ba, sai dai ko wani abu ya tashi kamar biki haka na ɗaya daga cikin ma'aikatan mu, to zan iya ganin shi a wannan guri, kuma za mu zauna mu samu guri mu zauna ma mu hira mu tattauna kamar dai yadda yake kamar ɗa da uba.
To me za ka bayyana dangane da halaye da kuma ɗabi'unsa da kai ka sani bisa ga mu'amalar da kai da shi?
Eh, to ai kamar yadda na faɗa ma ne, ni abin da na sani game da shi kawai shi mutumin kirki ne, kuma mutum ne mai son kawo gyara a duk abin da ake. So ko da yaushe idan mun zauna da shi kawai zai na gaya mun ga yadda za a yi a gyara wannan masana'anta, ga yadda ya kamata abin ya bi, ga abubuwan da ya kamata a gyara. Sannan shi ya shigo wannan masana'anta ne ba don kuɗi ko don wani abu da ya samu na duniya ba, sai ganin cewa yana da sha'awa ya ga shi ma yana aika nasa saƙon, domin ta irin waɗannan mutane ya kamata a ce ana kawo gyara, mutane wanda suke da ra'ayi nasu na kansu.
Me kake ji dangane da rawar da kuke takawa a cikin shirin Daɗin Kowa da yake fitowa a matsayin kawunka? Ya za ka bayyana yanzu da ya kasance babu shi idan har karakta na gidanku ya dawo ya ci gaba da tafiya?
Ai ba zan iya kwatanta irin rashin da muka yi ba gaskiya a wannan ɓangare, saboda ba na jin akwai wani wanda za a ci ko replacement ko wani wanda zai zo ya maye gurbinsa, saboda shi idan yana yin acting yana yin sa ne naturally, saboda abin kaman gaske muke yi ne gabaki ɗayan mu gidan, muna ji a ranmu gaba ɗaya kamar yan uwa ne, muna ji a ranmu gaba ɗaya kamar ba fim muke yi ba. So yanzu idan aka dawo za mu samu abin sabo ne, in da yiwuwar dawowa kenan gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV, wanda ko shekara nawa ya yi a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan cutar ciwon koda, hawan jini, diabetes, hepatitis A, B, C, ciwon kansa, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayenmu maza da mata masu fama da matsalar sanyi, infection, gonorrhea, musamman a ɓangaren maza, fannin kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma rashin haihuwa, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu su biya wa kansu buƙata. Wannan matsala yakan haifar da matsalar rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Duk muna da maganinsa wanda za mu ba wa mutum zai rabu da wannan matsala cikin ikon Allah. Sannan kuma ba mu tsaya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar farfaɗiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana dacewa. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank. Ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Bene. Za ku iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, tana aika maganinta.